Ina kowa sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasantuwa da ku a cikin wannan shirin na kundi, wanda a gurguje ba tare da lokaci ba, yau za mu kawo muku kundi na shi ma yau kundin babba ne na babban ɗan dambe shahararre kuma, wato Rabi, wato Ebola Doki, Ebola na Dogon Auta. Kafin dai shiga ɗungurungun cikin wannan shirin, kamar yadda aka saba, ina miƙa jinjina da godiya ga masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina godiya ga mutanen da ke kasancewa tare da mu, masu ba mu shawara, masu hannun kamar sanda da masu nosawa, kai har dai ma masu ƙalubale. A koda yaushe shirye muke da karɓar abin da ya zo daga wurin ku, don dama don ku muke yi, ku muke neman ku yaba. Sannan kuma yana jinjina da godiya ga masu tallafa mu da yawa da don ganin cewa shirye-shirye mu suna zuwa wurin ku direct kamar yadda kuke ganin su, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada Abuja, Baba Ahmadu Gari Mai Mota, Shamsu Gwammaja, KB Kano, amini na musamman, da ma wayanda na kama sunan su da ban kama ba, Alhaji Musa Mai Agogon Hannu, Babbar Kasuwar Sokoto, Alhaji Usman Shagari, Alhaji Murtala Mai Jaki, abin da yawa har abu tsallaka Nijar, Alhaji Ali Tahir, da dai sauran dukkan waɗanda ke kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, Nijar, Libya, Ghana da sauran ko'ina, har Saudiya da abin da ya kai Dubai. Kafin da yin cika ku da surutu, duba da yanayi na lokaci da kuma muhimmancin abun, kamar yadda na saba, ba tare da cika ku da surutu ba, barya mu shiga cikin kundin dan magani ya so daga baya idan akwai maganar da ya kamata ko wani bayani na karasa da shi da ƙarshe, insha Allah za ku ji. Da wannan nake cewa jama'a mai kallo lafiya. A jama'a, ɗan dambe na farko da zamu fara da shi a cikin 'yan dambe waɗanda a Ebola na Dogon Auta ya buge, zamu fara da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro, wanda kamar yadda ku gani nan Ebola ne ya buge shi, wanda shi kan shi Wuta Wuta Bahagon Aliyaro babban ɗan dambe ne mara tsoro. Yanzu haka yana buga dambe kuma baya jin tsoron dambe ya haɗa shi da kowa. Don haka Ebola ba ƙaramin jarumi bane ba tun farko. Wannan wani kisan ne dai, still the same thing da ya ma shi dai a Wuta Wuta ɗin Bahagon Aliyaro a cikin garin Kano. Kamar yadda kuke gani, a dukkan wanda zai buge Wuta Wuta Bahagon Aliyaro, more especially a wannan lokacin da Ebola mai wannan kisan, to lalle lalle ya kai ka kira shi jarumi, saboda dukkan wanda ya san dambe ya san da haka. Dan dambe na gaba shine wanda nake ganin kamar Ebola shi bai ɗauke shi komai ba ma a ɓangaren bigewa, shine Dogon Dan Bunza, wanda a Ebola ya mai kisa wanda ya kai kisa bakwai wurare daban-daban, kuma kisan masu muni, ba kisan da faka tashi. Wannan da ya bige shi ne gida daidai gidan Ali Zuma da ke Abuja. Haka zalika wannan kisan da ya mai ne a Kano, gidan damben Kano, gidan Mamman Bashar Dan Liti mai rabon tuwon gayya, Jami'ar Dambe, wanda Ebola shi kan shi ya yaƙi Kano, wanda idan ba a gaya ma ba za ka yi tunanin cewa cibiyar Ebola ko na Ebola, kai Ebola ma ɗan garin Kano ne, wanda da yawa akwai su waɗanda suke dambe hakan. Wannan kisan da Ebola ya mai ne a cikin garin Katsina, kamar yadda kuke gani, sai da Ebola ya zuba mai kafa a ciki, sannan kuma ya sa hannu ya kandame shi yayin da ya faɗi ya baje. Wanda dama kafa a gurin Ebola ba an mamaki ne ba, dama kawo kafa a dambe lamari ne na Kudawa, ba Jamus ba. Duk kaga dan Jamus ko dan Gurma da ya ɗauka, to lalle aro ne yayi. Ebola ya kai a jinjina mai kuma a ce namiji ne, duba da cewa duk wanda ya san Dogon Dan Bunza ba wai ana magana ce ta dan damben banza ba. Haka zalika wannan wani kisa ne da ya yi dai Dogon Dan Bunza din a wani damben gasa, wanda wannan ke tabbatar ma da cewa Ebola lalle Ebola din ne, wanda tabbas tabbas Ebola, duk wanda ya san Ebola ya san Ebola. Lokacin da duk Ebola ka san shi yana dambe, Ebola za ka ga ba ƙaramin yaro ne ba, babba ne da girman shi ya fara dambe. Din babu wanda zai iya kama hoton da zai ce ma Ebola ya fara dambe ko kuma wannan hoton na Ebola kaza. Dan dambe na gaba kuma shine Bahagon Sanin Kurna, wanda Ebola ya yi mai kisa biyu. Wannan kisan ya mai shine a Maraba. Kamar yadda kuke gani dai, dambe ne na gasa inda ya bige a shi a Dogon Dan Banza a wancan hoton da muka wuce. To shi kan shi Bahagon Sanin Kurna nan Ebola ne ya buge shi, wanda shi Bahagon Sanin Kurna shi kan shi idan ana magana ta dambe ba a buƙata a sai an yi ma mutum ta'arifin Bahagon Sanin Kurna. Haka zalika wannan wani kashi ne kuma da Ebola da ya ma Bahagon Sanin Kurna din a cikin garin Kano, saboda Ebola Yana daga cikin waɗanda Bahagon Sanin Kurna yake da takaicin ya yi dambe da su, ya aji dambe bai bige shi ba. Dalili ko shine daga ƙarshe ƙarshen nan damben nan da za ku gani na gaba, wannan shine wannan hoton da kuka ga ya shigo a wannan damben, dambe ne na sarauta ya haɗa su semi final, inda sai da Bahagon Sanin Kurna na ya yi ma Ebola kace-kace, wanda sai da aka ɗauki Ebola aka fita da shi daga cikin filin, bai fitar kafafun shi ba, wanda wannan faɗuwa ce bata zo ba, wanda to Bahagon Sanin Kurna Ebola ya bibbige shi, amma shi bai bige Ebola ba har lokacin da ya zo ya bar dambe. Wannan shi kan shi a wani abin jinjinawa ne ga Ebola. Wannan kuma shine Inda na Kaduna, wanda shi kan shi duk inda za ka ɗauko su Ebola a Ali Kanan Bello, Garkuwar Cindo da sauransu, to lalle lalle idan ka san lokacin su dole dole ne za ka kawo Inda ɗan mutan Kaduna. To shine nan dai ba a Ebola ya buge, wanda Inda da kan shi ya yi bayanin cewa shi dai ɗan dambe Najeriya ba ya ɗan damben da ya dambe da shi wanda bai bige ba. Haka zalika nan ma wani kisan na dai ne can dai a Maraba, wanda shi dai Ebola ya yi ma Inda ɗin, wanda a wannan wani babban tabbaci ne na cewa Ebola da ake kiransa da suna doki, Ebola ya kai a su kira shi da suna doki, saboda dukkan wanda ka ji an ce ma doki, ka kar ka ma ka tambaya, yana da nasaba ne da ƙarfi. Ebola ya bige a Inda a wurare daban-daban, ba wai kisa ɗaya ba kuma ba biyu ba, ba kisa biyu Ebola kaɗai ya yi ma Inda ba, saboda nan da kuke gani wani kisan ne a gida ɗaya wanda shi Ebola ya ƙara yi ma Inda a cikin gidan damben Kaduna. A yi haƙuri, ba Maraba ba, gidan damben Kaduna, gashi nan inda har gida ne Ebola ya zo ya doke Inda ɗan mutan Kaduna. Ɗan dambe na gaba shine Dogon Sanin gidan ɗan Kande, wanda Ebola ya bige shi, duk da shi kashi ya bige Ebola. Ma dai wannan kisan da Ebola ya mai ne, wanda bayan da suka yi wani ragas ya buge Ebola ya faɗi, yanda hannun Dogon Sani ya dafa, da aka je aka duba aka dawo damben, Allah subhanahu wataala ya aza Ebola kansa yayin da Ebola ya bige a Dogon Sani gidan ɗan Kande, wanda shi kashi ba ƙaramin dambe ne ba. Cikin wayanda Ebola ya fi tara ma kisa a duniya shine Sakwara na Shagon Abu, wanda bai tsoron Ebola sam, amma kuma duk lokacin da suka haɗu da Ebola bai taɓa ba Ebola matsala ba, ce dambe guda wanda suka yi bayan da lokacin da Ebola ya aure. Ebola ya yi ma alal akalla ya mai kisa 10, ya yi ma Sakwara na Shagon Abu kisa 13 a mabambantan wurare, ba wai da cikin fili ɗaya ba, wanda Sakwara ya yi alwashi ya yi iyayensa, saboda wannan da kuke gani ma shine dai ya bige, wanda babu yadda ya iya da shi Sakwara ya yi ta alwashi akan Ebola, yayin da dai Allah subhanahu wata'ala bai ara mai rana ba, duk dambensu da Ebola bai taɓa samu ya bige Ebola ba, duba da cewa Ebola jarumi ne. Nan ma idan za ku diba cikin garin Kano ne inda da shi Ebola ya bige Sakwara na Shagon Abu. Ebola jarumi ne ba na fage ɗaya ba, Ebola jarumi ne na fage da yawa. Da haka Ebola ya wuce a kira shi jarumin fage guda. Ebola duk inda ya je jarumi ne, kuma kai da ganin Ebola ka san ya kai, wanda dole dole a jinjina mai a wannan ɓangaren, wanda na gaya muku duk inda Ebola shi a Sakwara ya haɗu da Ebola, lalle lalle ba abin da yake buƙata face kwara ɗaya, cewa su yi dambe. Shi dai a buƙatar sa ya ga cewa ya bige Ebola ko da kisa ɗaya. Takura Ebola yake da wulakanci da me duk dai dan Ebola ya bashi dambe, dan dai ya ƙoƙari ga cewa da ya ramo kisa ko da kisa ɗaya ne a tarihin damben shi a ce ya bige Ebola, amma wannan bai samu ba. Wannan shine Sakwara na Shagon Abu wanda Ebola ya bige. Dan dambe na gaba kuma sai shine Bahagon 'yan sanda, wato wanda aka fi sani da Bahagon Manca, wanda a damben da kuka gani a Ebola ya bige shi ne a cikin gidan damben Kano. A bayan da shi wannan kisan ya zo ne lokacin da shi a Bahagon Manca ya dawo daga Katsina, can daga Katsina ya bugo Bahagon Mai Takwasara, ɗin Dogo Mai Takwasara ne ya zo Ebola ya bige shi. Haka zalika wannan ma kisan dai shi ne dai still wanda kisa ne wanda na gaba shi ma wanda Ebola ya ma Bahagon Manta, duk dai a nan cikin garin Kano. 'Yan dambe da yawa sun samu ɗaukaka a cikin gidan damben Kano, wanda ba mutum ɗaya za ka cire ba ka ce gashi. Wannan kuma wanda sanar ya san a Ebola ne ya bige ɗan Aminu Langa-Langa a daidai gidan damben Ali Zuma wanda ke Abuja.
Wanda shi kan shi dan Aminu Langa-Langa babban ɗan dambe ne wancan lokacin, wanda ba sai an mata a rufe shi ba, wannan ƙarin jinjina ne. Sai kuma shagon ɗan Audu na mai ramu na ɓangaren Gurmaɗa, wanda shi kan shi ba ɓoyayyen ɗan dambe ne ba. To wannan dai kisa ne wanda Ebola ya yi mai a cikin garin a Kano, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Shi ka shi shagon ɗan Audu na mai ramu ɗin shi ma ba ɗan dambe ne na banza ba wanda za ka yi tunanin cewa Ebola ya ɗau banza. A'a, dukkan waɗanda mafi yawan waɗanda Ebola ke bugewa jarumai ne kuma ba sa jin tsoronsa. Nan ma wani kisan daidai da ya mai a damben gasa ya yi ma shi shagon ɗan Audu na mai ramu a damben gasa a cikin gidan damben Kaduna, kamar yadda kuke gani. Wanda nan ma sai a jinjina ma Ebola, wanda Kudawa tabbas tabbas na san duk za su ga wannan abin, za su san cewa sun yi asarar jarumi, wallahi tallahi. Sai dan dambe na gaba shine Mustapha ɗan shagon baban gida, wanda Ebola ya buge Mustapha kamar yadda kuke gani a halin yanzu na a cikin wannan hoton. Ya buge shi ne a cikin gidan damben Kano, saboda Ebola fa ya jima yana ɓanna cikin garin Kano, amma fa ba dan damben fage ɗaya ne ba. Kano kowa na son dambe Kano. Wannan ma wani kisan ne daidai still dai ya ma Mustapha na ɗan shagon baban gida, duk dai a nan cikin gidan damben Kano. Don kusan gidan damben Kano Ebola bai cire ma kowa hula ba, daidai gwargwado babu wanda bai faɗi ba, in ma akwai shi sai dai ɗaya ɗaya. Haka zalika shi kan shi kuma Mustapha ɗan shago ɗin ba ƙaramin ɗan dambe ne ba wanda zaka ce rena shi ka ce ai Ebola ya ɗauki banza ne. Wannan kuma dogon ziwa ne Ebola ya bige na ɓangaren kudu, wanda na ɓangaren Jamus, wanda kuma shi kan shi ku wanda ya san dambe ya san dogon ziwa ya ba da gudunmuwar shi. To shine dai Ebola ya kanname nan kamar yadda kuke gani. Mustapha ɗan shago yana daga cikin 'yan damben da ba sa tsoron Ebola sam sam sam. Idan yau za su haɗu da Ebola, ina da tabbacin zai iya neman Ebola dambe, saboda a wannan lokacin ko lokacin nan kaɗan baya akwai 'yan dambe wayanda manyan 'yan dambe ne, wayanda wallahi ma za ka ga matasan ba sa jin tsoron su. Idan ma ɗan dambe ya bar wani gari ya je wani garin, sai dai ka samu yaro ya bi shi. Ba yanzu da za a samu mutum dambe ko da za ta ka same shi ya ware. Nan kuma Ebola ne dai da ya bige Shagon Sani Cinnaka. Shagon Sani Cinnaka ɗan ɓangaren Jamus ne, wanda lalle lalle duk wanda ke kallon dambe, mu especially a wuraren jihar Sokoto, to ya san duk Shagon Sani Cinnaka yana ba da tashi gudunmawa shi ma daidai gwargwado, yayin da dai Ebola bai ma sassauta mai ba tare ɓata lokaci ba ya wuce da shi. Nan kuma Ebola ya bige ne shagon shagon ɗan digiri, wato Buhari. Kun san akwai ɗan digiri, akwai shagon ɗan digiri. To wannan shagon shagon ɗan digiri ne Ebola ya jaye manumfashi, duk dai a nan cikin gidan da ya dambe na jihar Kano, gidan Mamman Bashar ɗan Liti mai rabon tuwon gayya, jami'a babba ta dambe. Wannan kuma a shagon shagon Buhari ne Ebola doki ya buge, wanda shagon shagon Buhari ɗin idan za ku duba mutum ne mai ƙarfi, wanda kuma zan iya cewa still mawaƙi mayaƙi ne, wanda ba fa kisa ɗaya Ebola ya mai ba, saboda wannan damben, wannan kisan ya mai shine a gidan damben Hadeja. Wannan kuma wanda ya bige shine a shagon Lawali, shine Ebola ya ma wannan kandama a cikin garin Kano, wanda dama na gaya muku inda cikin gidan damben Kano ne babu wanda Ebola ya cire mahula, sai dai ɗaiɗai ko da za a samu. Ebola ya kai namiji, wanda a daman daga cikin gishirin dambe da ɗaukaka ta dambe da farin jini, abin da ke gija ma ɗan dambe shi ya zama cewa yana kisa, saboda idan ka ƙirga mutum 1000 sun shiga ne saboda kallon kisa, ba sun je ne don a bige nasu ba. Ebola ya yi dambe da Garkuwar Ali Faɗa kamar yadda kuke gani wannan, inda dai shi Garkuwar Ali Faɗa ya sha kashi iya kashi, amma dai ranar bai faɗi ba. Garkuwar Ali Faɗa wanda ke Bayarbe, saboda ba mutum ɗaya ne Garkuwar Ali Faɗa ba, wannan Bayarben ne ya buga da Ali Ƙana da shi Ebola cikin garin Kano, wanda so da yawa ina so mutane su iya fahimta wannan inda ne aka je dai still cikin garin Kaduna ya zo ya kama Ebola, wanda na gaya muku su fa ba su da tsoro. Idan za ka yi musu kisa 20, lalle lalle suka ganka gidan dambe za su kama ka, ba kamar yanzu a wannan lokaci da muke ba, wanda ko sarkin dambe za a iya samu dambe ga ya ware. Wannan kuma Ebola wata ɓanna ce. Ebola bai ƙara civilian mama 'ya'yan talakawa har sojoji. Dalili kuwa, Ebola ya buge bahagon sojoji, shagon sojoji ne, wanda da ya kanname shiga za ku gan shi ga can bayan ya giya zube. Ko tsoron sojoji Ebola baya, ya sa hannu ya kandame shi inda ya faɗa bayan ya giya. Ebola ya kai namiji a duk inda za a kira namiji a duniyar dambe. Ebola ya bige Ibrahim Mai Masauki, wanda shi kanshi Ibrahim Mai Masauki, duk wanda ke kallon dambe musamman a cikin gidan damben Kaduna, Ya san waye shi. To Ebola ya cin mai a cikin gidan damben su, ya kanna mai saboda kisan ya zuba mai hannu ne yayin da hannun shi ya taɓo ƙasa ba tare ɓata lokaci ba. Sarkin gida na Jafar Kura, Allah ji kanshi da rama, ya ba da kisa akan adalci na rayuwa. Wannan dai shine kisan da shi Ebola ya yi ma a Dogon Sanin gidan Ɗan Kande a cikin garin Kano. Dalilin maido shi ne saboda ina so mutane su fahimtu, duba da cewa shi kan shi Dogon Sani dogo ne, amma fa ya taɓa ibige a Ebola. Nan kuma wai Sakwata sun ci cin danko har da su ɗan kaza. Ebola ne ya doke Dogon Karkarna, Allah ya kare kaddara da bala'i. Ebola ne ya doke Dogon Karkarna yayin da ya mai bugun rabani da yaro, wanda ina tunanin daga wannan damben Dogon Karkarna ko nawa zaka azamai, maybe ba zai da da Ebola ba. Dogon Karkarna kenan, wanda shi har yanzu yana buga damben shi don bai jima ma da ya dambe a Katsina ba. Wannan kuma kisa ne wanda a Ebola ya yi mashagon Dogon Ɗan Jamilu, wanda ake ce ma a Jamus Layi, wanda ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, more especially ga wanda ke kallon damben Sokoto zuwa abin da ya kai Kebbi. Wannan a Jamus Layi ɗin shi kan shi har yanzu ɗin da muke magana da ku yana buga dambe, kuma yana iya ƙoƙarinsa, wanda idan ya taka dambe za ku tabbatar da ɗan dambe ya taka dambe. Ebola ya dambe da fa da Abu Shagon Bahagon Dutsen Mariya 'yan Yahayan Tarasa, wanda dai damben bai zo da kisa ba, amma dai dambe ne na festival inda Ebola ya ci zinari ya fidda shi ta point. Duk wanda ake ma biki akan mai mutuwa. Wannan damben da kuke gani dambe ne wanda yana daga cikin damben da Ebola ba zai mance da shi ba. Shine wanda Bahagon Balangada ya mai, wanda har lokacin da jarabawa ta zuma Bahagon Balangada hannun shi ya sa matsala, to lalle lalle bai rama wannan kisan ba wanda ya yi ma Ebola na Dogon Auta. Daga cikin kisa-kisan da suka bata ma Ebola rai, ina tabbacin kamar yadda na faɗa muku, akwai wannan kisan wanda Bahagon Mai Takwasara ya mai a cikin gidan damben Ali Zuma, wato Diye Diye, inda har shi Ebola ya bar dambe bai samu rama wannan damben ba, duba da cewa Ebola jarumi ne mai rawa, idan ya alwashi kuma zai cika. Wannan kisan ya yi muni ya kisa, wanda ina tabbacin idan yau zaka je ka kira Ebola zai tabbatar ma da cewa wannan kisan yana daga cikin abin da ya bata mai rai, saboda ya nemi fansa ba wannan damben kawai akai ba, ya yi ta neman fansa. To amma yanayin dambe ya zo da cewa a ko ya nemi fansar cikin ikon Allah da ƙyar yake sha. Duk wanda ya san dambe ya san cewa duk ƙarfinka duk bajintarka za a iya samun wani ɗan dambe, watakila ma bami ne ya zo ya saka ka gaba, ƙarshe ma ya maki so shi. To balantana Bahagon Mai Takwasara da duk inda ake kai ɗan dambe ya kai. Nan Bahagon Mai Takwasara ya zo Zaria ne, inda still dai Ebola ya biyo shi har gidan damben Zaria saboda yana son ya rama wannan kisan nashi, inda dai damben bai yiwu ba. Dan dambe na gaba shine Garkuwar Cindo, wanda shi ma yana daga cikin wayanda suka yi mai Ebola abinda har Ebola ya bar dambe ba zai taɓa mantawa da shi ba, duk da shi ma ya rage zogi. Wannan damben sarauta ne kafa na farko, saboda kun san kafa biyu aka yi. Rana ta farko da ba a yi kisa ba, wata matsala ta faru aka abin nan, amma da aka dawo rana ta biyu, idan za ku diba kamar ga wannan hoton da kuke gani, a Garkuwar Cindo ne ya bige Ebola, wanda wannan shine kisan da Garkuwar Cindo ya yi ya ci sarautar ɗaya daga cikin sarautun dambe guda biyu da ya karɓa, sarki mai tuta biyu, shi Garkuwar Cindo kenan. Sun yi ta dambatawa ko ina, duba da cewa dai shi Ebola ya yi ya yi ya yi har Ebola ya zo ya zai aje kayan damben shi cewa ya daina dambe kafin dambe ya daina shi, amma sai ya tana da wani abu kwara ɗaya cewa fa in yau ya bar dambe, wannan abin da Garkuwar Cindo ya mai ba zai taɓa mance shi ba. Sannan kuma duk inda suka haɗu za ka Garkuwar Cindo ya zo ya kama shi dambe, Bahagon 'Yan Sanda ya kama shi dambe, kamar yadda kuke gani akan wannan hoton, wanda wannan ya fusata Ebola, inda ya alwashi lalle lalle ba zai bar dambe ba, yana kyautata zan sai ya bigi Garkuwar Cindo. An yi tayi, an yi tayi, an yi tayi, har nan cikin gidan damben ma Kano an yi tayi din, inda dai a kamar yadda kuke gani ga suna an taka, amma dai aka yi damben kuma damben bai yi kisa ba, wanda Ebola da yana buƙatar rama wannan kisan. Akwai wasu abubuwa da yawa, kamar misalin wannan da kuke gani, ku duba kafar da Ebola ya ma Garkuwar Cindo. To duk da cewa shi Garkuwar Cindo ba wai a can da inda aka fito da yake matashi ba, har yau Garkuwar Cindo ba duk duka ke kai shi ƙasa ba, ɗan dambe ne mai cin duka, ɗan dambe ne mai cin duka, wanda daga ƙarshe dai Ebola ya tabbatar ma duniya cewa shi babban jarumi ne, inda dai Bai dai aji damben ba sai da ya yi ma Garkuwar Cindo mummunan kisa. Kamar yadda kuke gani yanzu ga Garkuwar Cindo can, sarki ya yi sallar kura. La haula fi shatillah, ya kai a jinjina mai Ebola. Ebola da ya kai namiji, wanda idan da a ce a dambe yau akwai irin shi kwara uku, wallahi tallahi damben zai ci gaba da bunƙasa. Sai kuma ɗan dambe na gaba shine Dogo Mai Takwasara, Dogo na Genga. Damben Dogo Mai Takwasara da shi da Ebola na Dogon Auta dambe ne mai kyau, mai kyawun kallo, wanda mai saboda dambaye ne na kowane a cikinsu gwani ne. To wannan dai damben kisan da shi ya yi mai a Ebola ne a cikin ya yi ma Mai Takwasara ne a cikin garin Kano, wanda daman ba kisa ɗaya ma Dogo Mai Takwasara ba, kamar yadda kuke gani ya mai kisa da yawa. Inda dai babban ajin jinjina ma Ebola shine a yayin da Dogo Mai Takwasara ya zo ya tare gidan damben Sokoto na wancan lokacin, ya tare gaba ya tare baya, an zo da 'yan dambe da yawa, har su Ali Kanan Bello da su John Cena ba bige shi ba. Kwatsam bayan da a Bahagon 'Yan Sanda ya bige shi, kwatsam sai gashi kuma Ebola bayan ya daga ya dawo inda ya zo ya kandame a Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoton. Wannan kisan ya faru ne cikin garin Sokoto, wanda shi kan shi a Ebola a Dogo Mai Takwasara ya bige shi kisa biyu. Wannan kuma da kuke gani fuskarsa da mugun mugun yashi, wato Bahagon Audu Argungu ne a Ebola ya yi ma wani mugun kisa a cikin gidan damben a Kano kamar yadda kuke gani. Idan ana maganar damben Ebola da ƙananan jarumai masu take ma Ebola gidan wuta, dole ka yi maganar Bahagon 'Yan Sanda, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani. Na tabbatar muku cewa dai Ebola ya yi ma Bahagon 'Yan Sanda kisa tara, yayin da Bahagon 'Yan Sanda kisa guda kawai mai. Duk wannan yana daga cikin kisoshin da ya mai. Amma wani abin dubawa ci ne, ko kisa nawa zai yi ma Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Bahagon Shagon 'Yan Sanda sai dai in bai ga Ebola ne ba. Ya bige shi, ya bige shi, ya bige shi. Kuma kisan can tara da na ce muku ya mai, sai da Ebola ya mai kisa tara, shi bai ma Ebola kisa ko a yafe ni, kisa takwas, shi bai ma Ebola kisa ko ɗaya ba. Wannan damben mota ne da aka sa musu Abuja gidan Ali Zuma, inda nan ma aka sake zuwa kuma Ebola na Dogon Auta ya sake bige Bahagon 'Yan Sanda ya ci mota. Amma dai still duk da haka gwiwar Bahagon 'Yan Sanda bata kare ba, duba da cewa zuciya ta jaruntaka ke ga wayannan matasan. Sanan duk inda Ebola ya gyara, to lalle lalle sai Bahagon 'Yan Sanda ya zo ya kama shi kamar yadda kuke gani. Bayan da ba sun yi ta dambaye babu kisa, kamar irin wannan damben wanda daga ƙarshe ana damben a Ebola, a Bahagon 'Yan Sanda ya kai Ebola har cikin 'yan kallo, yayin da Ebola ya bayanin cewa hannun shi ya tashi yana ciwo. Bahagon 'Yan Sanda a ranar sai da azanin saman kai yana kuka, duba da cewa yana ne ya ga yarin jayi a shi Ebola din kenan. Da ya ga yarin jayi Ebola, da ƙarshe kuma Ebola ya nuna cewa ciwon hannun shi ya tashi, wallahi ya aza hannunsa a kai yana kuka. Jama'a da ku ci gaba da biyo mu. Still dai Bahagon 'Yan Sanda ne idan za ku duba fa a bayan shi Bahagon 'Yan Sanda ya zo ya kama Ebola, a bayan shi za ku hango Rabe Bahagon Ebola a bayan zai tare mai a baya, shi kuma gefe ɗaya za ku ga wuta wuta nan Bahagon Alayaro, wato da shi da wuta wuta da wannan shine suke wa wasan Ebola. Idan za ka tambayi Ebola tun daga damben shi har dambe wani kisa ya fi bata mai rai, to ina tabbatar da cewa wannan kisan shine wanda Bahagon 'Yan Sanda ya mai a cikin garin Kano, wanda shi ke shi Bahagon 'Yan Sanda idan za ka tambaye shi yau ka ce mai wani kisa ya fi birge shi, ya sha faɗa cewa babu wannan kisan da ya ma shi Ebola a cikin garin Kano. Dan dambe na gaba, kai jama'a, aski ya fara kawowa gaban goshi, shine babban abokin damben Ebola, wato Shamsu Dan Zaki, inda Shamsu Dan Zaki shi kan shi abokin damben Ebola ne wanda sun fafata dambe fiye da yadda za a ƙirga Kano da ma wasu wuraren daban, wanda wani lokacin idan suka kama dambe, idan kai kana kusa da su akan kukan duka sai ka kawar da kanka gefe, saboda ana dukan ne kamar ana yaƙi. Wannan kisa ne dai wanda shi kan Ebola ya yi ma Shamsu Dan Zaki, wanda ina nema a gafarce ne saboda na yi ta neman yadda zan samu inda Shamsu Dan Zaki ya bige Ebola. Na yi iya ƙoƙari na duk abin da ya kama, gaskiya ban samu ba, amma dai labari ya zo min cewa Ya taɓa bige Ebola shi kan shi kisa ɗaya. Wannan kisan da ya mai ne a cikin gidan damben Lagos, kamar yadda kuke gani, Ebola ne ya bige Shamsu kanin Emi, wato Shamsu Dan Zaki, wanda aka tabbatar ma cewa lalle ya yi ma Shamsu Dan Zaki kisa huɗu, yayin da Shamsu Dan Zaki aka ce min ya yi mai kisa ɗaya, duk da ni dai ban taɓa ganin damben ba kuma ban ga hoto ba. To amma dai me, Shamsu Dan Zaki kowa ya san shi babban ɗan dambe ne. Kamar yadda kuka gani a wannan hoton, kowa ya riƙe fuskar wani ne yana ta duka, wanda da daga baya da aka zo ma aka raba wannan damben, idan zaka je gehe zaka samu cewa fuskar Shamsu Dan Zaki sai da ya koma gefe yana janye jini a fuskarsa, wanda ba nan ma a cikin da gidan damben Kano ma insha Allah za ka iya samun sun taka dambe wanda ya kai dambe huɗu, wanda abokanan gaba ne ta dambe, wanda duk inda suka haɗu to in dai kowa na lafiya, lalle lalle shi wannan tabbas tabbas sai an kwaɓe.
Har yau dai sai kuma A
an taka. Dan dambe na gaba wanda yana daga cikin manya-manya a abokanan damben shi Ebola Doki, wanda a yanzu shine sarkin dambe, wato Ali Kanan Bello. Wanda Ali Kanan Bello da Ebola damben su yana da tsantsar burgewa, duba da cewa a damben da an taka ba maganar damben karuwanci ce ko wani abu ba, da an taka tasowa za a yi. Sannan kuma damben su na da wani abin mamakin da cewa cikin sakan sakan ma za a iya ƙara damben, wanda kamar yadda kuke gani kisan na farko da za mu samu shine dai wanda Ebola ya yi ma Ali Kanan Bello a cikin garin Kano, kamar yadda kuke gani, wanda yana daga cikin manyan-manyan abokanan damben shi Ebola Doki, wato Ali Kanan Bello, wanda shine sarkin dambe mai ci yanzu kuma wanda ake kira mai tuta uku. Haka zalika wannan kisan ma na biyu da kuka gani yanzu duk dai a cikin garin Kano ne ya yi ma Ali Kanan Bello wannan kisan. Wannan zai ƙara tabbatar muku fili cewa lalle lalle Ali Kanan Bello, Ebola, tabbas tabbas a cikin Kano babu wanda ya cire hula, babba ko yaro, duk wanda ya zo yana ba shi dambe kuma ya bige shi daidai gwargwado. Wanda shi kanshi wannan din duk dai cikin kashe-kashen da shi dai Ebola ya yi ma Ali Kanan Bello ne, wanda kamar da yawa mutane ma zuwa yau na ji kamar wasu suna bayanin cewa akwai kamar abin da ya kai kisa shidda da biyar, wasu ce bakwai kuma wasu kuma su ce bakwai da shidda wanda ke tsakanin su. Wannan ma da ku gani still dai shi dai ne dai din Ali Kanan Bello Ebola yake bigiwa, saboda babu wanda suka yi dambe da yawa da shi kamar a Ali Kanan Bello. Kuma damben su kamar yadda muka muku bayani, dambe ne wanda ana saurin kisa, saboda idan aka taka ba harka ce ta karuwanci ba, dambe ne tsintsa wanda idan wani ya bige wani, kamar yadda na gaya muku, zaka iya cewa wani bai ima wani, kuma idan aka zo gobe sai haga wannan din ya rama. Still dai wannan duk dai kashe-kashen da dai yake ma Ali Kanan Bello ne a cikin garin Kano. Ebola a lokacin sai yana daga cikin wanda ya buga dambe Kano. Don haka idan ka ga Ramadan ko a watan Mamman Kano, kakkai tunanin cewa a wai tsoro ne ko na ba, yanayin gidan damben Kano ne yana fidda jaruman 'yan dambe. Wannan kuma na cikin gidan damben Kaduna ne, inda shi ma damben gasa ne, inda Ebola daga farawa bana tunanin akwai minti ɗaya inda ya bige Ali Kanan Bello, babu ɓannan lokaci, wanda a alal akalla ina ga waɗannan kisoshi waɗanda kawai muka samu kuna za su kai kwara biyar ko shidda waɗanda shi Ebola ya yi ma Ali Kanan Bello. Wannan duka dai da kuke gani gashi nan da yana ciki kisoshin da ya mai, wanda a shi kanshi a cikin gidan damben Kano ne, wanda shi kanshi a Ali Kanan Bello ya bibbige Ebola a cikin gidan damben Kano kamar yadda za ku gani insha Allahu. Wannan ya ma Ebola wannan kisan ne. Shi ma kuma Ali Kanan Bello ɗin a cikin garin a gidan damben Kaduna, inda wannan damben ne bayan ya bige a Ebola sai ga Dogon Auta yayin Ebola ya kama Ali Kanan Bello duka. Dalili ko ashe shi Ali Kanan Bello ya fara bige a Dogon Auta ne kafin ya zo ya bige Ebola. Abin ya bata mai da shi yasa da ya ga an bige kanan shi kamar yadda kuke gani cikin ƙanƙanin lokaci shi ma sai ya zo ya bige a Ali Kanan Bello. Wannan dai yana daga cikin duk dai shi kan shi kisan da Ali Kanan Bello ya ma Ebola, shi ma a cikin garin Kano ne. Shi kan shi Ali Kanan Bello inda aka fito daidai gwargwado ya dan zauna ya buga dambe a Kano. Saboda me? Saboda jami'ar dambe ce, wanda wasu 'yan damben da yawa suna ga idan ba can ma ka je kai dambe ba, ba lalle damben ka a ce ka kai gwaninta ba. Sai kuma wani kisa ne, wannan mummunan kisa ne wanda Ali Kanan Bello ya ma Ebola a cikin garin Katsina, wanda wannan kisan duk inda kisa ke muni ya kai mummunan kisa, wanda yana daga cikin misalan kisoshi manya-manya da ake kawowa. Haka zalika wannan kisan ma da kuka gani na gaba shi ma dai duk a cikin gidan damben Kano ne. To bayan da dai a Ebola da Ali Kanin, bayan da Ebola ya bar dambe, akwai mutunci wanda ya ɗaure tsakaninsu da Ali Kanin Bello, wanda daga bakin shi Ebola aka ji cewa Ali Kanin Bello yana taimaka mai. To jama'a, wannan dai shine Ebola Doki, Ebola na Dogon Auta, Ebola Garkuwar Kudu. Da fata
kuma cewar tabbas tabbas shi da gane shi da Ali Kanin Bello sai godiya. Yana mai kaza, yana mai kaza, ya ce bin bai lamba waya na ma da dama, yana lamba account dina, duk inda zai samu kanshi lamba account dina tana wurin shi. Wanda shi wannan su fata Ali Kanin Bello ba shi kada ya faɗa ba, saboda idan za ku tuna cewa Bahagon Mai Takwasara bai nan da Ali Kanin Bello, wanda me dalili an faɗe su da yawa, wanda shi ma shi Ali Kanin Bello bai iya fitowa ma kai tsaye ce ga alkhairin da ya mai, wanda sai dai ka ji shi ga bakin a Bahago Mai Takwasara. To wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne ba a ce lokacin da kai kana da gari kana iya taimaka ma wani, wanda rayuwa ce da ma haka take, yau gare ka ne gobe a waninka. Ebola ɗan dambe ne wanda Allah Subhanahu Wataala hore mai tsayi da faɗi, sannan kuma da iya dukan nan, wanda a insha Allah kusan zan iya cewa dukkan waɗanda suka zagaya zamanin shi babu wanda zaka je ka ɗauko ka ce yau gashi Ebola tsoron shege ko wani abu. Amma babban abin jinjinawa, kamar yadda ku gani akwai hoto da nuna muku a cikin wannan shirin wanda za a za muku bidiyon, cewa akwai lokaci wanda Dogo Mai Takwasara ya tare Sokoto, gidan damben Sokoto, duk wanda ya zo yana bigewa ya gagara. Ebola Doki sai yana daga cikin wanda suka zo suka bige shi, ya kai da damben sarauta final inda ya yi losing daga Kwacin. Sannan wani babban abu ƙayatarwa, kamar yadda na faɗa muku a cikin wannan bidiyon, shine shi dai Ebola lokacin damben da sa da bai fara so ya fara aje dambe da farko bai yi ba, duba da cewa yana buƙatar lalle akwai mai wanda ya bige shi wanda yake ganin ya kamata a ce ya rama kafin yadda bar dambe, wato ga Kwacin da wanda ya ƙoƙarin haka wurare da yawa, wanda dai a ƙarshe tabbas tabbas sai da ya bige Garkuwar Cindo sannan hankalin shi ya kwanta. Mutane na so ku fahimtar wani abu, wannan shirin da kuke muna yi a shirye muke ko da yaushe, ƙalubale, shawara, hannunka mai sanda da ma komai, har zagi ma ba baya bata mana rai. Abin da muke nema, Allah Ubangiji ya sa wa'anda muke yi dan su sun gani kuma ya birge su. A ko da yaushe zagi ko kushen mai kushe ba zai hana mana abin da muke ba. Abin da dai na sani kullum, duk yadda kake da mutum ka zauna kamar ƙarya, duk yadda kake da mutum kuwar ne ne ka tsaya ka faɗi lamari na gaskiya a kansa, insha Allah za ka samu riba. Ka kasance kana mutum gare kowar ne yake ƙarya, kamar yadda nake gaya muku yaushe, Allah zai karya ka. Ebola, muna ma fatan alkhairi da kyakkyawan zato, wanda mutum ne yanzu magidanci ya aure kuma yana tare da iyalin shi. Muna ma fatan Allah Ubangiji ya baka isassan lafiya, duk da wani itila'i na ciwo na tarin TB da ke damun Ebola, wanda akwai lokaci wanda har da shi Ebola sai da ma ya riƙa wasiya din yana tunanin kamar bai zai take ba, amma Allah cikin mai ikon shi shine mai kashewa mai rayawa, Allah bai kaddari ya rasu ba, wanda har yanzu yana rayuwar shi. To muna ma fatan Allah Ubangiji ya ba da cikakken lafiya, Allah Ubangiji ya hore hanyar da za a ci da iyali cikin rufin asiri, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake godiya ga mutanen Kano. Mutanen Kano, yana ƙaunar ku. Kan garin Kano mai mata mai mota mai dala da Goron Dutse, mai ƙofar famfo, mai ƙofar mata, mai ƙofar mazugal, mai ƙofar, mai ƙofar, mai ƙofar. Haka zalika mutanen Katsina su ma yana gaida su, masu ƙofar ƙwaya, ƙofar guga, ƙofar yan daka, abin da ya kai ƙofar sauri, ƙofar soro, da duk ko ina dai a cikin faɗin duniya, Gombe, Nasarawa, Adamawa, da duk inda ake kallon a cikin faɗin duniya, Bauchi da ko ina, ina godiya ga kowa. Naku ne Shamsu Shaguni, wanda wannan nake cewa jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasance da mu gobe dan kawo muku a kundi na gaba na Ramadan Garba Ramadan. Ban samu dama kawo shi ne ba yau saboda wasu abubuwa waɗanda dai nake son ya haɗa, amma dai insha Allah gobe kasance da mu za ku kalli wannan kundin, kuma kundi ne wanda ya bambanta da kowane kundi da muka kawo muku. Wassalam.